Ila yawmiddin. Amma ba'd, bayan haka ya kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na hadisan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan littafi na Al-Lu'lu' wal Marjan fi ma ittafaqa alaihi shaykhan Al-Bukhari wa Muslim, wanda fadilatu Sheikh Muhammad Fuad Abdul Baqi ya rubuta, rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala. A yau za mu tashi a darasi na 63, babun babi na musamman, annahyu anil busaqi fil masjidi fi salati wa gairiha. Babin da zai mana bayani dangane da hani da aka yi gabarin yawu fil masjidi, yawu a cikin masallaci. Kun ga wannan na masu kazanta ne, a ce yawu a cikin ginin masallaci ko a cikin katangan masallaci ko kuma a ƙasa. To hani gabarin tofar da yawu fil masjidi, a cikin masallaci, fi salati wa gairiha, a cikin sallah ne ko a wajen sallah. Yanzu kamar yadda ake zaune ana sauraron karatu, wani idan zai tofar da yawu sai ya tofa a jikin ginin masallaci ko kuma a jikin fila na masallaci, an hana. Kun ga wannan koda a da ne, masallatan da ba a inganta su ko ba a inganta su ba kamar na yanzu. Kamar misali a ce masallaci daman ƙasa ne, mutane suna zaune a cikin ƙasa ko a kan ƙasa ko kuma a kan yaki. Sannan kuma katangan masallaci ba ginin bulok ba ne, a ce ko yaɓe ne aka yi ko kuma a'a danga ce wanda aka sa, bi ma'ana da zana da waɗansu abubuwa makamantan waɗannan. A ce an tofar da yawo a ciki, gashi kowa yana gani, wannan abin kazanta ne a masallatan da, balle kuma a masallatan yanzu. Saboda haka musulunci ya yi hani idan mutum ya ji yawu ya dame shi ya tofar, bi ma'ana a cikin masallaci ko a cikin ginin masallaci, sai dai ya tofar a jikinsa. Yasa yanzu aka samu irin hankacif ɗin nan ko kuma tishu. Abin da ya kamata mutum ya yi kenan, sai ya tofa a cikin tishu ko ya tofa a tufafinsa, tunda a daɗin da Annabi ya yi hani, ya ce mutum ya tofa a cikin tufafinsa ya murkushe. Har ma masu hadisan suna gwada haka, ga yadda za a yi: mutum ya ɗaga ɓangaren tufansa ya tofa yawu ne ko majina ko kaki, ya tofa a ciki ko ya ajiye a ciki ya goggoge, tun da rigansa ne shi kenan. Amma kun ga hakan ma akwai ƙazanta, tunda a yanzu yadda ake da tsantsani, idan ka yi haka sai gana kyamanka. Hankicin ma ka fitar ko tishu ka tofa a ciki ka sa a aljihu, mutane suna kyamanka, balle kuma a ce a cikin tufafinka. To amma a da an ba da dama a yi haka. Ko kuma mutum ya tone rami. Kun ga masallacin da babu fulo kenan, masallacin da yake ƙasa ne ko yashi, to sai mutum ya tone ta ɓangaren haguna, ya ɗaga kafansa ya tone, sai ya tofar da yawun ko majina ko kuma kake, sai ya maganinsa duka. In ya san inda za a daka shi ya ji jiki, to zai ɗauki lokaci bai aiwatar da wannan abu ba, bi ma'ana zai kiyaye. To alhamdulillahi, yanzu masallatanmu ga tayal, bayan tayal ga ba ma fulo ba, sannan ga kafet, sannan kuma ginin masallacin ga filasta, bayan filasta ga sikiridin, bayan sikiridin, sikiridin ne ko menene, sannan kuma ga fenti, ga kuma design. Sannan ce mutum ya zo ya tofar da yawu a cikin masallaci, ai mu za mu ɗauka bai da hankali ne. Saboda haka mun gana dukansa shiru za mu yi. In ya ji jiki sai mu ce ku ƙyale shi haka, karku nakasa shi, karku kashe shi, amma gobe ba zai sake ba. To saboda haka waɗannan hadisai da za mu karanta za su mana fala yabsuq qibala wajhihi Fa inna Allah qibala wajhihi idza salla. Kuzan ana lissafi da Abdullahi, Abdullahi, Abdullahi bin Umar yana ciki, amma Abdullahi bin Mas'ud ba ciki. Abdullahi bin Umar yana ciki. Radiyallahu anhuma, Allah ki kare yadda da su, da shi da mahaifinsa. Tunda mahaifinsa jigo ne, khalifa ne na hannun daman manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ra'a busaqan fi jidaril qibla. Annabi ya ga yawu fi jidaril qiblati, a ɓangaren ainihin alqibla, wato a masallaci kenan ta gaba, za mu iya ce ta gaba. Manzo Allah sai ya ga yawu. Tunda idan aka tsaya ana sallah, ai alqibla ake kallo. Mutane suna sallah suna kallon wannan yawu, ta wajen liman ko kuma ta wajen mamu. To wani ne ya tofa yawu a alƙiblan masallaci, wato a gabashin masallaci. Fa haka maza Allah sai ya goge. Thumma aqbala ala nas, sannan ya fuskanci mutane. Fa qala, annabi ya ce, idza kana ahdukum yusalli, ya ce idan ɗayan ku ya kasance yana sallah, fala yabsuq qibala wajhihi, kada ya tofar da yawu ta gaba, ta inda yake kallo. Saboda manzo Allah ya gargaɗi a haka, kun ga za mu ɗauka cewa annabi yana tsammanin wanda ya tofar da yawun nan ta gaba yana sallah ne, saboda kada ya kauce ma alkibla sai ya tofar da yawun a gaba. Ganawa ne da ubangijinsa. Lokacin da ka tsaya, ka tsaya ne a gaban Allah subhanahu wata'ala. To kafin ka zo ka tsaya sai ka shirya, ka kintsa sosai. Yanzu ko gwamnan garinku ne ko sarkin garinku ne aka ce kana tsaye a gabansa, ya za ka tsaya tsakani da Allah? Za ka tsaya kana cire hula, kana sosawa, kana karkada kunne, kana taɓa majinan hanci, ko kana facewa, ko kuma kana murƙusa gemunka haka, ko kuma kana susa sai ka ce wani wawan ba kauye ko wani abu makamancin wannan. Ka tsaya a gaban Allah kana waɗannan abubuwa? A gaban sarkin garinku ba za ka yi ba, balle gaban gwamna, tunda waɗannan za a ce su 'yan boko ne kuwa. Sai ka ji ana faɗin haka, saboda matukan kana da hankali ba za ka yi haka ba. To kaga a gaban Allah wato bai dace ka yi haka ba. Kamata ya ka samu cikakkiyar natsuwa tsayuwanka a gaban Allah yayin da kake sallah, kaman ka fuskance Allah ne, Allah ya fuskance ka. To kaga dole ka yi biyayya. Kana gyara gemunka, ko kana murkusa ki, ko kana susa ƙeyanka, ko ka sa hula a ƙeya ka sake dawo da shi gaba, sannan ka sake dawo da shi tsakiya. Wannan ga dukkan alamu yana gwada cewa kai ɗin nan ba a nazai kake ba. To balle kuma a ce ka tofar da yawu. Kaga in ka tofar, tamkar ka tofa wa Allah yawu ne, hatsari ne babba. Maka tsiya. To wannan da yake a cikin masallaci ya ce babban laifi ne. Shi yasa malamai da yawa suka tafi kan cewa kada ya tofar da yawu ta gabansa, fa inna Allah qibala wajhihi idza salla, lalle Allah yana gabansa yayin da yake sallah. Gurguje, hadisi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abasara nukama fi qiblati al-masjid fa haqqaha bi hasatin. Annabi ya ga majina a gabas da masallaci, ta alqiblan masallaci, fa haqqaha, sai annabi ya goge, bi hasatin, da ainihin waɗansu tsakonkwani ko kuma da tsakuwa. Summa naha, sannan annabi ya yi hani, an yafsuka rajulu bayna yadai, mutum ya tofa yawu ko ya tofa kaki gabansa, au an yamine, ko a gefen damansa, walakin sai dai an ya sare, a gefen hagunansa, au ta hata kadame al-yusra, ko kashin, wato ƙarƙashin kafansa na haguna. To wannan hadisi in ka hada da wancan yana gwada cewa cikin masallaci an ba shi dama zai iya tofar da yawu, amma zai tofar ne ta gefen haguna, ya daga kafansa, kamar yadda muka fara fada da farko. To kaga masallacin da yake da yaki da ƙasa kenan.
Yanzu a irin wannan masallaci ya za ka yi ka tofar da yawu ta ina? Eh? Shi yasa aka ce sai dai ka tofa a cikin tufanka ka goge, ko ka nemi hankicif ko tishu sai ka tofa a ciki, sai ka ajiye aljihunka. Daman amfanin aljihu kenan a cikin sallah, ba na ajiye kuli ba ne. Eh, musamman ma aljihu na gaba. Idan akwai aljihun gaba, ai kaga za ka ajiye a nan, dun ya fi sauke a kan sai ka nemi gefen nan. Saboda me? Saboda zai jawo maka wani aiki a cikin sallah wanda ba a buƙata. To amma idan ka ɗauko ɗaya hadisin, annabi ya yi gargaɗi da ya ga majina ko kuma yawo a cikin masallaci, ya ce babban laifi ne, kafaran haka shine a goge a rufe gaba ɗaya. To abin da malamai suka rinjayar, sai suka ce da farko kaman an yi sassauci, amma daga baya annabi ya hana maganan yawu ko majina a cikin masallaci bai taso ba. Don haka idan yawun ya dame ka, to sai ka yi amfani da tufafinka ko hankicif ko tishu. Amma kamata ya yi ko yawu ko majina ka tofar a waje. Kuma a wajen ma an fi son ta gefen haguna haguna hakan nan. Amma za a ga waɗansu mutane yadda ka san gidadawa haka suke. Kuna tsaye da mutum fa kuna magana, zai tofar da yawu sai ya tofa a gaba. To annabi ya hana. A gabanka zai tofar da yawu, kazami kawai. Domin duk wanda ya haka kazami ne. Eh, ai ba haka. Akwai waɗanda za a gani malamai ne ma ko alarammomi, sun riga sun saba. Kai kuna tsaye da mutum kuna magana, sai wani top top haka, sai ka ce mai kofi, in ji Hausawa. Kamata ya yi ka kasance mai tsafta da tsari tsakani da Allah. Idan kuna magana da mutum, ya wuya dame ka ko majina ko kake, idan za ka tofar, me ya kamata ka yi? Ka tashi ka koma gefe. Idan ka koma gefe ka tofar kuma ka rufe. Saboda duk wanda ya tofar da yawu ko majina ya bar shi a fili, wani ya gani ransa ya ɓaci, to ya cutar da shi kuma ya ɗauki hakinsa. Wannan a waje kenan, balle a masallaci. To amma waɗansu malamai sun ce tun daga hadisin yadda ya zo, idan ba mu ɗauko wancan hadisi na gargaɗi ba gaba ɗaya, to zai kasance masallacin da yake ko na ƙauye wanda dama ba yi fulo ba, yashi ne ko ƙasa ne. To kaga nan ma ba a jikin ginin ba, saboda in ka tofa a jikin gini wani zai jingina, kuma abin kyama ne. Yanzu ko ɗakinka ne a ce kana tofar da yawo a jikin katan, ai matsala ne, matsala ne. In ka ga tofe-tofe a jikin katanga a cikin ɗaki, to ɗakin tsoho ne ko na tsohuwa. Ko jinya ne mutum ya yi bayan ya warke, to zai nemi goge wannan, saboda akwai yawun da yake da acid da yawa a jikinsa, wanda idan ka tofa, to an kwana biyu sai ya gwada alama. Wannan a bar maganan cututtukan da za su iya tasowa, kamar yadda masu binciken ilimin kimiyya na ainihin lafiya suke fala, wani yawunsa ko majinansa idan koda ya bushe ne, idan iska ta kada ƙuran ya ɗan tashi ka shaƙa, to cutan da yake ɗauke da ita kai ma za ka ɗauka. To shi yasa tun farko musulunci ya ce a rinka rufewa. In ka rufe a cikin ƙasa, to waɗannan ƙwayoyin cututtukan su da kansu ƙasa ma zai kashe su. Na ce hala dalilin da ya sa a da idan mutum yana da gyambo, ya fama gyambon yana ta jini, in ya zo ya goge sai ya samu turɓaya sai ya karkaɗe, idan ya tace ya tankaɗe ya tankaɗe sai ya bula a kan gyambon, kuma wani abin mamaki sai ga ya warke. Don zai yi wahala ya yi sati guda yana fama da wannan abin ba da haƙiƙa. Duk wanda bai yi irin wannan ba, to yaro ne, yaro ne ƙarami. Amma a da da yake babu asibitoci da yawa, ba dispensaries, ai dispensaries ma aka fara sani, su ne yan ƙananan asibitoci. Yanzu ka yana jin ma ba a kiransu, babu su gaba ɗaya. Ko in mutum ya yi rauni, jinin yana gama ko yana gogewa, sai maza maza ya ɗibi ƙasa Za ga jinin ƙarshe ya dunkule da wannan ƙasan. Yadda ka san ƙasan nan na kashe wato ƙwayoyin cututtuka. Duk da kasancewa na san likitoci ba za su so abin nan ba, amma mun yi mun warke a da. Ya za kafin a gamsar da mu yana da wahala a aino da yake yanzu ma ba a cika yi ba. Amma dama annabi ya riga ya faɗa tun da cikin addu'a, bi turbati ardina yushfi saqimana bi idni rabbina. Tunda akwai lokacin da mutum zai zo ya dafa kasan da kake, inda kake, yana da tasiri, yana taimakawa. Za a iya dafawa a shafa wa mutum misali a kai, ko da yake wani ya ce ana gwadawa, wani fa sai ya je ya yi bai abin nan ba. Ka tambayi wanda suka sani sai su faɗa maka yadda ake yi. Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To in ka samu malaman hadisai da suka san abin, musamman wanda suka san at-tibbun nabawi, ba masu adaral bakur ba, at-tibbun nabawi na gaskiya, to za su yi maka bayani ga yadda za ka yi. Abu ne mai sauƙi, ba wani abu ne akwai dodorido a ciki ba, babu. To don haka a taƙaice, masallatan da suke akwai ƙasa ko mai, in ya kama, to sai mutum ya tone, sai ya tofar, sai ya rufe. Amma ya tofa a cikin tufafinsa ko a cikin tishu ya fi sauƙi. Saboda haka mun haɗa hadisan guda biyu a nan. Hadisi na farko hadisin Abdullahi dan Umar, hadisi na biyu hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Hadisin Abdullahi dan Umar da ya ce busaqan, to an kawo mana al-busaq. Al-busaq wato yawu, bisaq, busaq. Akwai masu karantawa busaq da sa da sinun, shi ma yawu ne. Wani zai ce sadun, wani zai sa sinun, duk wanda mutum ya karanta. Sai dai kuma an ce mafi luga fusha shine busa da sadun din. Sannan kuma akwai albuzaq da zaira. Albuzaq, albuzaq yawu wanda yake haɗe da majina. Akwai almakhat, majina, shi ya fi alaka da majina. Wato yawun iri daban-daban ne. Ai kaman attaflu ne, attaflu yawu ne, attaflu duk hadisai sun ambata. Sannan ga annukama, ga annukha'a. Wani ne na ƙirji? Mutumin da zai yi daga kirjinsa ya fitar ya tofar, me ake kiransa? Kaki. To na ƙwaƙwalwa fa, malaman asibiti? Na ƙwaƙwalwa akwai waɗansu abubuwan da suke shiga ƙwaƙwalwa sai su toshe ƙwaƙwalwa. Akwai maganin da in aka sha yana shi aiki yake a cikin ƙwaƙwalwa, sai ya tattace maka, ya gyaggyara maka hanyoyin. Akwai majinan da yake shiga ƙwaƙwalwa, wani daga kwakwalwansa kamar majinan yake sauka, za ka ji a hancinka yana sauka haka. To nukama ko nuka'a, tanaka'a au tanakhama, wannan mun shiga luga ne. Abinda dai muke so a gane shine akwai albusa, za ka iya fassarawa yawu. Albuza za ka iya ce yawu mai yauki. Almukha za ka iya ce majina. Annuka'a za ka iya ce kaki. Annuka'a za ka iya ce kaki. Attaflu shi ma yawu ne. To kar mu shiga annafu wan nafsu, wannan kuma daban. To kaga duk waɗannan sawa'un yawu ne ko majina ne, domin suna fitowa daga baki ne, suna fitowa mafiya yawa daga baki ne. Tunda kun ga wanda ya fito daga hanci an fi kyamansa akan wanda ya fito daga baki. To ko wanda ya fito daga baki ne a cikin masallaci a yi taka zanzan, saboda annabi ya yi gargaɗi akan haka. Kuma alhamdulillah yanzu masallatanmu ga yadda suke da tsafta, wanda ko da mutum bai da tsafta idan ya zo ya ga yadda masallaci yake zai yi taka zanzan. Shi ma dole ya taka zanzan. Na'am. To wannan shine dan karin bayanin da za mu yi dangane da abin da ya shafi luga.
Wannan hadisi na farko da muka karanta, akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin a kitabus salah, wato hadisan da suke magana akan sallah. Babu, ya ce babi na musamman, haqqul buzaqi bil yadi min al masjid, share yawu mai yauki yauki ko majina, wato gabarin masallaci da hannu. Saboda mai? Saboda gwada girman abin. Ka share da hannu, kaga mu ba za mu iya ba. Don a ce ga kakin wani, a ce ka share da hannu, yana da wahala, sai dai na yaya ne ko na iyaye. Na yaya ma sun girma, ai kaga ba a iya abin nan. Eh, wannan sai mata su ne masu wannan ƙarfin halin. Yanzu kaga yaro hancinsa majina ta ko'ina, bakinsa da menene, ka ce don Allah ku share masa majinan nan. An ce kai ka share, ba za ka iya sharewa ba. Saboda ka share, ka zo kuma za ka ci abinci, kai ya za ka ji? Kai baka kyaman naka, tunda mai yiwa ma an bincika yarantanka, ala kana cin abinci da majina da yawu duka duk kaci kaci ya fi sau 100. To amma da yake yaranta ne, kai baka kyaman naka. To maza su sun ɗan fi ɗan taka tsantsan da kyaman abu da ƙyanƙyami akan ainihin mata, saboda mata Allah ya riga ya ɗora musu mas'uliyya iri daban-daban. Shi yasa za ga ko jinyan majinyaci ne, wato mata sun fi kulawa da shi akan maza. Eh, wannan ku yi nazari da kyau, mata sun fi kulawa da shi akan maza. Don namiji zai zo yana ma taraddadi akan wani abu, amma in mata ne su ba ruwansu. Yasa in Allah ya haɗa ka da jinya, ka yi dace ka samu matan da za ta kula da kai, to kai haƙuri. In tana da wani ganganci ko menene, kai haƙuri. Don za ka iya samu wata ta iya jinya sosai, amma ɓarauniya ce. Ya za ka yi? Kaga dole a haƙura. Eh, ba wai ana ce hakan daidai ba ne. Ku barayi mata, abin da kuke yi ɗin ai hatsari ne babba. Allah Tabaraka wa ta'ala ma sai da ya ambaci barayi mata cikin Qur'ani, a sariqu wa sariqa. Saboda yadda namiji yake sata, haka mace take sata. Ba alheri ba ne, musamman ma a ce kina matan aure, an amince miki 100%, sannan ki zo ki sata ko ha'inci, hatsari ne babba. Ko da ana takura kike haƙura, sai ki ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya sama miki mafita. To amma wannan na buga misali ne kawai. Na wannan kenan. To kun ga Imam al-Bukhari shi yayi babi da albusa, Imam Muslim yayi albuza, Imam Muslim shi kuma yayi babi da albusa. Shi yasa muka ce akwai albusaqu wal buzaqu wal mukhatu. Sai hadisu Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle annabi absara nukama, ya gama jina, fi qiblatil masjidi, a alqiblan masallaci, fa hakkaha, sai ya goge, bi hasatin, da tsakonkwani, sun mana na haguna. Irin masallatan da suke akwai yashi a ciki, kaga haka ma idan kayi, in za a sake sallah, za a yi wata sallah, wani ya zo ya tsaya kusa da kai, sai ya canza waje, ya ce wannan kazami ne, ko bai fala maka ba. To shi yasa wasu malamai da yawa suka ce a masallaci an hana, kawai in za ka tofar, ka tofar a waje, a wajen ma ka rufe, kar ka bar shi haka. Wani hadisi da makaranta, akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin a kitabu sala, wato hadisan da suke magana akan sallah. Babu babi na musamman, liyabduka an yasari, wato ya tofar a gefen haguna, au tahta qadamihi al-yusra, ko ƙarƙashin kafansa na haguna, wato ya dan tone kenan, ya tofa sai ya rufe, saboda in bai rufe ba ya taka, don akwai waɗansu a bayan ka, matsala ne. Sannan gefen dama aka ce saboda mala'iku, waɗansu ka ce saboda sahu. To aka ce gefen hagunan san akwai wani fa, in kana biha ahadun, in akwai wani a wajen fa, za ka tofar da yawu ko kaki ta wajen? Kaga ba zai yiwu ba.
Sannan idan kana tsakanin sahu, dama akwai wani, haguna akwai wani, gabanka ga waɗansu, bayanka ga waɗansu, za ka ɗaga ƙafanka na haguna ka to gama ba ma goyon baya. Duk da kasancewa hadisi ya ambata, ya ambaci riga domin a gwada maka gara ka sa a riganka akan ka sa a masallatan Allah, wa annal masajida lillah. Ko kuma ka bar shi a fili yadda wani zai gani hankalinsa ya tashi ko kuma ransa ya ɓaci. To kaga yanzu shawarin da ya kamata a ɗauka shine mutum ya rinka yawo da handkerchief ko kuma tishu a aljihunsa, musamman ka san kana da wannan lalura, to sai ka samu tishu wanda za ka ringa ɗaukewa, ya fi sauƙi. In ba haka ba, to ka fita daga masallacin ka je waje domin saboda gudun fitina. Sai hadisu Abi Hurairata wa Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ra'a nukhama fi jidar al-masjid fatanawala hasatan. Babban sahabin nan Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi al-Yamani radiyallahu anhu, sannan da Abu Sa'id al-Khudri Malik bin Sinan al-Ansari al-Khazraji al-Ansari, mutumin Madina, wannan daga kasan Yemen, wannan mutumin Madina. Ko da yake asalin Larabawa ma daga kasan Yaman ne, daga Yemen ne asalin tushensu, shine suka rarrabu a duniya. To Larabawan baya-baya, amma su Alkur'ani ya ba da labarinsu, waɗansu ko alamunsu babu a yanzu. Ba don Alkur'ani ya ba da labarinsu ba, da za a ce ba yi su ba duniya. Kaga duniya kenan. In ba mamaki wannan Baucin nan namu ka samu akwai waɗanda suka zauna kafin mu mu zauna. Akwai waɗanda suka zauna kafin a sassare Baucin. Ka je ka ɗauko Baucin nan, ka ce mutanen Kangere, ka ce mutanen Inkil, ka ce mutanen Turun, haka ne ko? Da mutanen wajen Miri ɗin nan, Wuntin Dada da ina ne, inda za ka bincika wace shekara suka fara zuwa ƙasan Bauchi, yana da wahala ka samu shekara, tunda da yawa an zo an same su ne. To haka duniya take. To akwai su da yawa, saboda duniyan nan tana da yawa. Wannan shi yake gwada ikon Allah yana da faɗi, ikon Allah yana da yawa. Na Abu Huraira, Allah ki kara yadda da shi, da kuma hadisin Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhuma, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle annabi ra'a nukhama, annabi ya gama jina. Don an fi fassarawa haka, ba a cewa nukama a ce ya zalla, majina. Duk da kasancewa yawun da kaga mutum ya to za ga ya ainihin canza kala, ya canza kalansa. Shi yasa normal abun nan din sai su kira shi busa. Shi yasa da farko suka ce busa shine normal yawu, ko kuma lu'a a ce ainihin yawu. Kaga in ka tara ki ya zama wani abu daban. Tunda yanzu da ai yawu ne yake yawa, kuma yawan maganar da kake yi yana tuttuɗowa. Haka Allah ya kaddara. In babu yawun nan babu rayuwa. Idan ya yi yawa kuma matsala ne. Shi yasa za ga majinyaci idan ya dan fara farfadowa, to da me yake karewa? Da yawu, da ciwon baki, da ɗacin harshe, da waɗansu abubuwa makamantan waɗannan. Waɗannan alaman cewa wato rashin lafiyan ya fara tafiya kenan. To irin wannan yawu, to shine manzo Allah ya ga irin wannan yawu ko majina fi jidaril masjid, a katangan masallaci. Kun ga wannan ya gwada ba mamaki ta yamma ya gani. Shi yasa malamai suka ce ba sau ɗaya abin ya faru ba, ba sau biyu ba. Kuma daman manzo Allah, Allah ya aiko shi ne domin ya koyar da kyawawan ɗabi'u, ya koyar da al'umma tsari da tsafta da ladubba. Waɗanda kaga ginin masallaci zai ka tofa masa yawu? Ai ko gidanka ne ba za ka tofa masa yawu ba, inda kana da natsuwa, ka san me kake yi. Saboda haka wannan tarbiyya ce ta musulunci, ko kuma ladubba ne na ainihin musulunci.
To da annabi ya gani, fatana wala hasatan, sai annabi ya ɗibi ainihin ƙasa, fa hakkaha, ya goge wannan majinan da ya gani. Faƙala, sai ya ce, idza tanakhama ahadukum, idan da yanku yayi kaki, wato ya fitar da majina haɗe da yawu daga kirjinsa, wala an yamine, ko a damansa, wala yafsuq an yasari, ya dubi gefen haguna inda zai tofar, auta ta kadamihil yusra, ko kuma ya daga kafansa ya tofa. Kamar masallaci ne sai ya rufe, in kuma a waje ne ka dubi inda ya kamata ka tofar, bayan ka tofar kuma ka yi ƙoƙari ka rufe. Wala hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin a kitabus sala, ɓangaren da yake bayani dangane da hadisan sallah, babu babi na musamman, haqqul mukhati, goge ma masallaci, saboda a girmama masallaci. Saboda haka wani lokacin mutum ya ga yawun sai ya ɗibi ƙasa sai ya yafa, ko kuma sai ya ɗibi ya turɓaya sai ya yafa. To wani yana rufewa, in bai yiwu ba to ka sa tishu mana, tunda masallaci ɗakin Allah ne, ko kuma ka samo ganye, ko ka samo wata takarda, tunda bai kamata a ce a jikin masallaci a samu wannan kazanta ba, ko inda mutane suke zama ko inda suke wucewa suna gani, ya kamata a kawar da shi domin gudun baka aw nukama fa hakka. Nana Aisha Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu anha, Nana Aisha matar Annabi, Allah ki kara yadda da ita, tace anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle annabi ra'a fi jidaril qiblati, wato ya gani a katangan masallaci ta ɓangaren masallaci ta gaba, mukhatan, ya ga majina, aw busaqan, ko yawu masjidi. Wannan ya hada ko ina. Wala hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin a kitabus sala, hadisan da suke bayani dangane da sallah. Babu, ya ce babi na musamman, haqqul buzaqi, goge yawu ko mai yauki, wato majina, bil yadi, da hannu, min al masjid, a masallaci. Saboda mutumin da baya da kyama da hannunsa. Amma ba za ka iya gogewa da hannunka ba, to ka samu wani abu, ko da ƙasa, ko kuma da tsakuwa, ko kuma da takarda, ko da tishu, ko ma da ganye, ko da abin da ya sauwaka. Sai hadisu ana, lalle hadisan da muke karantawa na manyan sahabbai ne, na manya-manyan sahabbai ne. Ga hadisin yaron gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Anas ɗan Malik radiyallahu an, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, innal mu'mina idza kana fi salati fa innama yunaji rabba fala yabzuqanna bayna yadayhi wala an rabba. Yana ganawa ne da ubangijinsa. Kun ga abin da mai ahalari ya faɗa yana da hujja, gashi a cikin hadisi, wal musalli yunaji rabba, mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Yasa aka ce kana da damuwa to ka bari sai ka shiga sallah. Dalilin da yasa waɗansu malamai suke ganin addu'a bayan sallah kamar ba ta lokaci ne. Sai dai ka yi tawassuli da sallah, kana iya tawassuli da sallah musamman, amma dai addu'a kana da damuwa kana son ka roki Allah, to kada ka kuskura ka bari sai bayan sallah, ka yi kana cikin sallah. Kuma wani hadisi ma da ya zo yana jaddada mana a wani lokaci a cikin sujada, saboda kana dab da Ubangijinka, faɗi damuwanka, roƙe Allah, fa kamin da an gasanci. Sai kai da an gasanci. Akwai malaman da suka ce a to yaya aka iya, don aka ce sai kowa koyi larabci akwai aiki. Wasu kuma suna ganin a sallar nafila idan ka kafa goshinka to sai ka yi an gasancinka ka roƙi Allah, ka ce gwaɗe gwaɗe gwaɗaɗa. A cikin sallah su suna kyaman haka. Kawai ka dage ka koyi larabci, duk damuwan da ta dame ka to ka ce rabbana ko Allahumma atini fid dunya hasana, to ka yi wannan mana.
To amma mutum yana cikin damuwa, ya fi son keke da keke karara ya faɗa wa Allah. Eh, tun ya fi kwanciyar hankali. To kaga wannan ka bari in ka tashi cikin dare, kaga riba nawa? Kana sallar nafila 10 ce tsakaninka da Ubangijinka ne. Shin ka ɓoye magana ne ko ka bayyana ko ka yi shi shuru? Allah ya sani. Abinda kawai ba abin nan shine maganan tunani. Tunani kawai, kai ta tunanin abu. Akwai masu karanta Qur'ani kamar yadda suke karanta jarida da tunani. A'a, ana son ka ringa ka motsa da harshenka. In ka motsa harshenka, ai na kusa da kai ba zai ji ba. Sai dai in ka bayyana. Allah ya sa mu dace. Wato kaman wulakanci ne, rashin ladabi ne. Wala an yami ne, kada ya kuskura ya tofa a gefen ainihin damansa, walakin sai dai an ya sare ya tofa a gefen hagunansa idan shi kadai ne, au ta hata kadame, ko a ƙarƙashin kafansa idan masallacin wato kaman ƙasa ne ko yaki, sai ya rufe. Saboda kun ga in bai rufe ba, to wani hadisi kuma ya yi karo da wani hadisi. Wala hadisi akhrajahu al-Bukhari, masallacin da yake turbaya ne kuma ya rufe. Hadisu Anas bin Malik, har ila yau hadisin Anas dan Malik radiyallahu an qala, ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce al-budaqu fil masjid, yawu a masallaci ko kaki, khati'a, babban laifi ne, wa kafaratuha, kafaran wannan laifi, dafnuha, shine a rufe. In aka ɓoye shi kenan. A can baya mun riga mun yi bayani, tunda kai ka jawo ko kuma kai kana neman lada, to ka kusar da wannan abin da wani yayi. Wani hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin fi kitab as-sala, a ainihin hadisan sallah, babu wato babi kafaratu al-budaqi fil masjid, kafaran al-budaq, yawo a masallaci. Wato idan aka samu by mistake da kuskure a ce mutum ya yi haka sai kuma ya goge ko ya rufe, to a wajen Allah bai da laifi, shine kafara. Duk laifin da aka ce idan mutum ya aikata ga kafara nan, to in kai kafara shi kenan, ana kyauta zaton Allah ba zai kama ka da wannan laifi ba. Kuma hadisi ya tabbata, ko haddi ne, idan aka kama mutum da haddi, wato aka yi masa haddi na shan giya ko na zina da Ashura da yawmu Arfa ba, sai ka ji ana ce yukaffiru, yana kankare laifuffukan kaza da kaza na shekara 1 ko na shekara 2. Saboda in kana da waɗansu kurakuranka, to sai Allah ya kankare maka. Allah ya kankare mana gaba ɗaya. Sai babu ga babi na musamman, jawazu salati fil na'alaini, halaccin sallah a cikin takalma guda biyu, balle hufi. Hufi kamar safa ne, wannan babu saɓani, tunda mutum zai zo ya sa hufinsa ya zo masallaci ya sallah, wannan an saba gani, ko safa. To sai mutum ya zo da takalminsa ya sallah. Kusan lokacin da bincike bai yi yawa ba, mutane suna ta taraddadi, ai ba zai yi in kai yawa duniya ba. Akwai ƙasashen da za ka je, manya-manyan biranensu ko biranen da za ka sauka, har ka gama yawon ka kaf gaba ɗaya ba za ga ƙasa ba. In ka ga ƙasa, to inda yake gini ne, kuma su sukan kewaye. Duk tsallenka ba za ka iya tsallake shingen ba. Ba irin namu langa-langan da yanka ciki ta ɗaga gaba ɗaya, amma ba za ta taɓo fulo ɗin da kake ba. To kana ganin hawa nawa za su yi a ƙasa kafin a ɗaga gini sama? Wannan Saudiya kenan. Saboda haka za ka yi tafiya wurare da dama ka ga wai ƙasa? A'a, inda ka je ka samu lambu ma, ka ga lambu, to sai dai ka ga ciyayi. Ciyayi ne na musamman wanda ana ba su ruwa a waɗansu lokatai da daddare kuma kaman war haka, musamman lokacin zafi, za ga mutane sun zo sun kwakwanta. In akwai zafi ma sai a zo ya sha Coke ko pop ko Lacasera ya jefar. Ai sai ka sha ka jefar, sai a rubuta maka tara 10,000. Gobe in ka sha za ka jefar? Ba za ka jefar ba. Ai zo haka suke yi ai. Ai ko mota ce kai fakin da bai dace ba, In aka zo sai a dubi motan ga yadda take ko menene. Mai yiwa motan daman 500 ne da wani adashe wanda ka daɗe baka warware ba ka sayi mota. To ko 500,000 aka sa maka ya tashin hankali ne. Ko ba haka ba ne sarkin fada? Sarkin fada ya je ya gani, ya ga abubuwa da yawa. Wani sai ya gwammace harajin da aka ɗora masa kawai gara zuwa ɗauki gireda a tafi da ita. To in sun tafi da ita kuwa, to sai ka je kai ta ba da haƙuri ka biya abun nan, mai yiwa a rarrage maka ka biya. In kuma ka hakura zuwa wani lokaci, kawai sai a je a sa ta, sai ka same ta a wajen yan gwangwan. Ina za a ganta? Kafin ka ga ainihin ƙasa ma yana da wahala. Ko a nan Afirka akwai ƙasan da idan ka je ka tofar da yawo a kan titi, idan kyamara ya ɗauke ka sai ka biya haraji. Akwai wata ƙasa da muka je muna tafiya, sai na ce mu yanka ta nan mana, sai aka ce mun doka ne. Na ce a'a, ta ci gaba da za ta rinka bari ana shiga ana fita haka, dole insecurity ya dame mu. Saboda tsabar rashin zuciya da rashin kulawan shugabanni muna faɗa musu haka, duk da kasancewa wani lokaci ka zurfafa akan wannan ba amfani yake da shi ba. Allah ya kyauta. To don haka waɗannan wurare mutum zai sa takalminsa sai ka wuni kana yawo, mutum ba zai cire takalminsa ba. Mafiya yawa suna amfani da irin kambas ɗin, shi yasa suka fi amfani da kambas. Kawai yana zuwa shikenan, in ya ja hulansa irin kaman hulan sanyi din da ya rufe, shikenan kawai sai ya hau gado da takalmansa. Kai kuma kana da kobakin ɗinka ka riga ka saba, to ka je an yi ruwa taɓo ta ko'ina, ba ma takalminka ba riganka ma ka tashi za ka yi alola. Wato waɗansu nasosin sai da muka yi zaman Cairo na gane cewa wato mutum zai yi taimama ya yi 24 hours bai cire safansa ko kuma takalminsa ba. Duk waɗannan salloli sai dai kai ta yin su da taimama. Daman matafi ya riga an bashi kwanaki uku, yasa ake kwana da ainihin hita na wannan na garwashin wuta. Kana gani wanda zaka soka a cikin abin nan da yake so ba a ɗauke musu wuta, kana sokawa kiken za ga gashi garwashin wuta ne, zaka kwana ga kuma bargo, amma duk da haka kana bari. To waɗannan duk labaran na kawo ne domin saboda mu daɗa fahimtar karatu, musamman wanda bai je ba. Qul siru fil ardi, ku yawo a bayan ƙasa, wallahi za ku ga ayoyin Allah da abubuwan mamaki da yawa. To kaga irin wannan an ce mutum ya najasa, in akwai najasa sai ya goge a turbaya. Shi yasa wasu malamai suke ganin atturabu, ƙasa da kuke gani, shi ma abin tsarki ne kamar yadda ruwa mutlaki yake tsarkakewa. Wato turbaya ma tana tsarkakewa kamar yadda ƙasa, wato kamar yadda ruwa mutlaki yake tsarkakewa. Tunda an ce tahirun mutahhir, ko ba ka ba ne? To tahirun mutahhir, fa turabu tahirun mutahhir, wa kadhalika al-ma'ul mutlaq tahirun mutahhir. Wanda ka kama shi yana sata ɗin nan, ku daka shi. Tunda babu shari'a, kamata inda kun tabbatar mummunan barawo ne ku karya shi, amma kar ku kashe shi, don kar ku je lahira ku yi bayani. Gaskiya abin da ya kamata kenan, a karya mutum ya kwana biyu yana jinya, wani ma ba yi sa'a ba ba zai ɗoru ba. Domin idan ba haka ba za ga barayin babu yadda za a yi abu na yanzu ka kama ki ka kai ki wajen ko yan banga ne ko polis ne ko menene, washi gari za a gan shi ya sake dawowa. To shi yasa duk wanda ya saci mai tsada ko menene ku karya shi. Zai baka mamaki. Babu shari'a, babu karantarwar musulunci kamar yadda muke samu a nan, amma sun fi mu kiyaye dokokin Allah.
In ka je cire takalminka, kuɗinka ya faɗi, ba mai ɗaukawa. Haka za ka fito ka samu abin nan, ko kuma sai ya taba ka ya ce ga kuɗinka, ko kuma ya ɗauki kuɗin ya ce wa mai kula da masallaci ko menene, ga abu kaza. Ai ko barayi a Saudiya waɗanda suka shiga ne da kuma irin takarenmu, su ne barayin. Balarabin ƙauye a arabi, al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasuli. Amma ba zai yi sata ba. Amma mu kuma za ga mutum tsaf ba mamaki har da gilas ɗinsa da hulansa mai design. A ya kai dariya. Wato hadisin Anas ɗan Malik radiyallahu an Sa'id bin Yazid al-Azdi, wanda Sa'id bin Yazid al-Azdi ya ruwaito, qala, ya ce sa'altu Anas bin Malik, na tambayi Anas dan Malik, akana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shin manzon Allah yusalli fina alai, yana sallah cikin takalmansa guda biyu kuwa? Kala na'am, ya ce yana yi. Saboda haka dun kai sallah cikin takalminka ba matsala ba ne. Amma yanzu kamar misali a nan masallaci, sai ka ji mun karanta wannan hadisi, tunda annabi yana sallah da takalma, ba koyaushe ne yake yi da takalma ba. Zai zo da takalminsa ya ce zai yi sallah. Eh, ka gani? To mafiya yawa wani lokaci mutanenmu za ga ko gadara ne ko zafin kai. Su ko zamanin annabi ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ka zo yanzu da gadara ko zafin kai, tunda annabi ya yi, to abu to ka yi a nafila mana, ka yi a gidanku, ai ba hana ka ba. Tunda yanzu ka zo ko barandan masallaci baka cire mata takalminka ba, ka tsaya barandan masallaci kenan. Amma yanzu usalli fina alayya, to ai ko a nafila sai ka yi, ko da sau da in ka yi shi kenan. Amma kusan duk hadisan da suka zo suna ta bayanai da menene na takalma ba su da yawa. Waɗanda bai yi da takalman ba su suka fi yawa. Amma kaga hufi ko safa, wannan ba hana ka ba. To yanzu kaga ko safan ne ma an ka daɗe baka cire shi ba, me yake yi? Wari yake yi. Yaye a sama amma kazami a ƙasa. Allah ya kyauta. Eh, wani yayi dariya, tsargu kenan. Na'am. To kun ga wannan hadisi da muka karanta, akhrajahu al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin a kitabu salah, hadisan da suke magana akan sallah. Babu babi na musamman, as-salatu fin ni'al. Sallah da takalmi ba hana ba. Inda yana da tsafta kana iya sallah da takalminka. Amma koyaushe cin sallah fi saubin lahu a'la, a tufafin da yake da zane-zane ko ado. Kaga da ban sa wannan ba yau kenan. Eh, kaman wannan yanzu kaga yadda na sa wannan, da za a ce ana sallah haka ana abun nan, kauya wannan musamman ningawa da warjawa su ringa kallo na kenan. To sallan su za ta karbu? Eh, zai wahala, har dugurawa da jarawa. To dama dama na sabon liman, don kaga wannan da shi da ana ranka shi daɗe kan wai gashi ya fito ɗau, ya fito sosai. A kai ma haka naka kai hadda na Alaramma. Akwai tufafin da zaka ga zanen da za a yi, to kai dan madami akwai dan ado. To wancan ƙarfin da aka manna fa, ya ce ga dukkan alamu wannan yadi na da tsada. Eh, amma fa ɓau ne fa ba. Ina ji wannan roba roba ne ko? Wai ma misali kenan. To abin da ba a so din shine hankali ya kai wajen. Kana sallah har tunaninka ya sake sallanka, ka kama tunani a abin nan. Kun ga karhanci, alhamdulillah, tunda an ce ba haramun ba ne. Kuma karhancin ga wanda hankalinsa zai, tunaninsa zai yawo ne. Idan naka bai yawo ba, na waninka zai yawo.
Dun ba mamaki yanzu ni zan zo in tsaya a sahu, wani yana kallo a baya sai ya ta kallon abin nan. Akwai aiki ne, sai dai kawai ka san wani ba kawai shi zai duba ya ce ya aka yi huji huji, wato iska na shiga kenan. Eh, to kun san wannan dan tunanin shine fa ba a so. Irin wannan tunanin shine ba a so, makaruhi ne, ba zai bata sallah ba, amma dai ba a so, saboda in abin yayi yawa sallan za ta ɓaci. To labari ne za a bamu a nan na wani abin da ya faru. Karahiyatu salati fi thawbin lahu a'la, karhancin yin sallah a tufafin da yake akwai zane-zane. Alam shine design. Hadisin Nana Aisha, wannan hadisin gida ne, radiyallahu anha, anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salla fi khamisatin laha alam. Nana Aisha tace annabi yayi sallah a cikin tufa wanda yake lahu a'lam, tufafin da yake da me, yana da zane-zane. Alamun, alamun, alama, mu ɗauka alama, tufafin da yake da ne. Kai ma naka san bai ne ba domin wannan ba, ko da ke shadda ce. Eh, sai dai na ga ta ya mutse ne. Eh, yawwa, wannan su taro ne ko misali. To amma shi ai adon da aka yi wannan, ok, na malam, wai wannan ma yi design ne, wannan ma design ne, wannan ma ado ne, gashi zane-zane. Eh, amma na liman ne da sauƙi, amma da Hausa kai tsaye ko kuma ado, ado kuma ya bambanta, amma guda ɗaya kenan. A alam, menene jam'in ado da Hausa? Alama, alamomi, zane, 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 ado, ado dai, ado da yawa haka suke. Ya ce kuma yadda wannan tufa ga Abu Jaham, dama aka ce Abu Jaham ne ya ba shi kyauta. Da ya ga tufa lafiyayye sai ya ba da annabi kyauta. Ai kamar yadda mu muke zaune ne wani lokaci za a ga wani ya zo mamuwa masallaci, ya ga yaji shadda mai tsada, waɗansu haɗa yi amfani da sadaka ba sai dai ya ba da, tunda ya ce mu ba ma cin sadaka, amma kyauta ya kan karɓa kuma ya amfani da kyautar. Sai dai an kawo naman damo ma annabi, annabi bai ci ba, sai ya ce mu wani ya ci, sai ya ce me yasa annabi bai ci ba? Ba sa ci, ko kauyanci ne ko menene misali. Eh, to akwai abin da yake ba haramun ba ne, saboda in baka saba da shi ba wani zai iya yin maka illa, amma in ka tashi ka saba da shi ba zai maka illa ba. To kaga aka ce ya yi dai malam, na ce aka ce to ai a Najeriya na ce a Najeriya mu abuci muna cin kaguwa. Duk wanda ka gan shi yana cin kaguwa a Bauchi shigowa yayi, ko ya je waje ne ya koyo ya dawo. Kwarai da gaske. Na ce ni ba zan yi abin da na sani. Eh, saboda kifi ya fi lafiya, duk inda za ka je kana abu na shi kafin ya kumbule ka yana da wahala. Saboda haka wai wannan abincin alfarma ne kuma kudinsa daban ne. To inda ka sani, in ka san za a yi maka irin odan wannan wanda zai saya maka, sai ka ce ba ni kuɗin kawai. Saboda haka ba haramun ba ne, ba haramun ba ne. Kuma baki ne, baki ne gaba ɗaya. Idan kore ne, kore ne. In yalo ne, yalo ne. To idan mutum ya zo yana kalle-kalle ma me zai gani? Yanzu kama wannan su taro, to me za ka gani a ciki? Ai babu wani zane, babu mahaɗan ɗinki, babu menene kaza kaza kawai. Saboda hamidahu zai ji wato har an yi ruku'u za a dago. To irin waɗannan shi yasa ake son ka saba da su. Kullum muna ba da shawari, muna ce wanda za su tafi Saudiya yana da kyau a kai su Gamman House, a kai su abin nan wurare iri daban. Alhali bai iya ba ne. Akwai kofan da in ka je kawai manna wannan abu za ka yi kofan ya budu. Shi kuma sai ya je sai ya rasa ko ya manna shi haka sai ya daga. Yana ganin kamar zai manne da hannunsa, sai ya manna shi haka sai ya daga. Ana samun su. To amma a nan tunda akwai hotel hotel da ofisoshin gwamnati, a ga ruwa mai kyau. Wadi diyam.
Eh, ga ruwa mai kyau, saboda haka bari ta diba ta sha. Sallah makaruhi ne.